A tashi
Wa an Huzaifa.
to a cikin
Babu suwaki. Hadisi na biyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Huzaifata, an karɓo daga Huzaifa, an wuce babu istidabata ko?
Na'am.
No. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Huzaifata, an karɓo daga Huzaifa, Huzaifatu ibn al-Yamani, Allah ya ƙara yadda gare shi. Ibn al-Yaman dan Yaman, da shi Huzaifa da mahaifinsa Yaman duk musulmi ne. Shi ma mahaifinsa ya musulunta, an kashe shi a wajen yaƙi bisa kuskure, shi Yamanu ɗin, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda a gare su. Ƙala Huzaifatu ibn Yaman ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza qama min al-layli, in ya tashi da daddare zai ibada, min ishu sufahu bisuwaki, yana goggoge bakinsa da aswaki, yana goggoge bakinsa da aswaki. Wannan hadisin masu littattafan nan shida duk sun ruwaito shi in banda Tirmidhi, Tirmidhi ne bai ruwaito shi ba. To shi dai Huzaifatu an ce yana cikin gaggan sahabbai, yana cikin manyan sahabbai. Shi wato shi mahaifinsa ana ce masa Yamani, Yamani. Wato shi abin da yasa ake ce masa Yamani, dan kakansa ya yi laifi sai ya gudu zuwa Madina, ya zauna a cikin Banu Abdul Ashhal, cikin mutanen Madina. To sai mutanensa suke kiransa Yamani, wato saboda ya yi abota da mutanen Yaman, da ana ganin su mutanen Madina asali ai mutanen Madina ne, amma shi asali wato daga Banu Afsin ne, yadda da yawa daga malamai suka tafi a kai. To wato da shi Huzaifa da ɗan uwansa Safwanu da su aka yaƙin Uhud, haka nan mahaifinsu, wanda a nan ne aka kashe baban nasu shi Yamani da kuskure, wanne cikin musulmi ya kashe shi, ya ɗauka cewa yana cikin kafirai. Sai shi ya Huzaifatu ya ce ya yafi, sai Huzaifatu ya ce ya yafi, ba sai an yi kai baya buƙatar wani abu. To dai wani hadisi yana nuna cewa manzo sallallahu alaihi wasallama duk sanda ya tashi da daddare kafin ya yi ibada sai ya fara goge bakinsa da aswaki. To al-hadisu salis, hadisi na uku, an Aisha ta radiyallahu anha, an karbo daga sayyida Aisha, Allah ya kara yadda a gare ta, qalat tace da hala Abdurrahman ibn Abi Bakar, Abdurrahman ibn Abi Bakar wanda dan uwanta ne, ya shigo ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ana musnidatuhu ila sadri, alhali na jingina manzo sallallahu alaihi wasallama ga kirjina. Shi Abdurrahman wanda ya shigo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da sayyida Aisha, shaƙiƙai ne, kuma ya girmi Aisha, bari ma ana cewa da ƴaƴan sayyidina Abubakar ai shine babba, shine babba shi wannan Abdurrahman ne. Wa ma Abdurrahman siwakun radabu, a sanda Abdurrahman ya shigo, shi Abdurrahman din yana ɗauke da aswaki wanda yake ɗanye, wato wanda yake icen ɗanye ne bai bushe ba, yastannu bihi, yana goge bakinsa da shi. Fa abadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basaro, sai manzo Allah ya kura masa duba, yana duban sa. Fa hastu siwaka, da na ga haka sai na gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son aswakin ne, sai na karɓa aswakin, fa qaramtuhu, na tattauna ya laushi, faɗayyabtuhu, na tsaftace shi, na wanke shi, suma da fato ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan na baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam aswakin, fastanna bihi, ya goge bakinsa da aswakin. Fa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istanna istinanan ahsana minhu. Sai da Aisha take cewa duk zaman da ne wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ban taɓa ganin manzo Allah ya yi aswaki aswakin da ya tsaya ya kyautata shi ba kamar wannan aswakin da ya. Amma a da an fara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin bai huce cewa manzo Allah ya gama Daga aswakin ba, rafa'a da sai ya daga ya hannunsa au isba'u ko yatsansa, sun maƙala, sannan ya ce fin rafiqil a'la, Allah na zaɓin zamo a cikin jama'a maɗaukakiya. Ya faɗi wannan salasa har sau uku, sun makara, sannan ya cika. Wa kana taqulu, sai da Aisha ta kasance tana cewa mata baina haƙinati wa zaƙinati, ya mutu tsakanin haɓata da cinyata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu tsakanin haɓata da cinyata, wato kansa yana kan jikina. To alhadisu rabi, hadisi na huɗu, an Abi Musa al-Ash'ari, an karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da gare shi, kala Abu Musa al-Ash'ari ya ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, huwa saku bi siwaki, alhali yana aswaki da wani aswakin. Kala ya ce wa darafu lisani wa darafu siwaki ala lisani, alhali gefen aswakin yana kan harshen manzo, ya ƙulu yana fidda ƙara yana da manzo Allah yake gogewa yana wasuwaku fi aswakin yana bakinsa, ka annahu ya tahawwa'u, kai ka ce shi wanda zai fitar da wani abu ne daga cikin sa, wasu kama wanda zai abu. To Alhaji, to ƙarshen wannan babin kenan.
Na'am.
Sai babul masi alal huffaini, babu.
Muna a nan wa fi lafzin ya kawo.
To akwai ƙari, to fi lafzin, a wani lafazin.
Fara'aituhu yanzuru ilayhi.
A to wannan ka koma hadisin baya ko?
Eh, ta hadisin baya ne.
Eh? Na hadisin baya ne ko?
Na, eh.
Wa fi lafzin, a wani lafazi, fara aitu, sai na ga manzo sallallahu alaihi wasallam yanzu ilaihi, yana duban wannan aswakin, wa araftu annahu yuhibbu siwak, na san cewa yana son aswaki. Fa qultu, sai nace da shi ahuzuhu laka, in karɓa aswakin gare ka? Fa qala bi ra'sihi anna, ya nuna min da kansa cewa eh, ya nuna min da kansa. Ai wannan din a hadisin baya ne ko? Babul masi alal huffaini, babu hukuncin shafa bisa hufofi, babu hukuncin yin shafa bisa hufofi. Wanda mai wannan littafin Makadisi ya faɗi hadisai biyu ne a wannan babin, akwai hadisin Mugira, akwai kuma hadisin Huzaifa. Ya fara kawo hadisin Mugira, ya ce alhadisul awwal, hadisi na farko, an Mugira ibn Shu'bata, an karɓi daga Mugira ibn Shu'bata radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda gare shi, kala Mugira ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi safari, ina tare da annabi sallallahu alaihi wasallama a wata tafiya, fa ahwaitu li anzi'ahu bai da ya alwala, sai na sunkuya da in cire takalman manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'ahu ma, ka ƙyale su, fa inni adhaltu ma dahire na sanya su ne suna tsafta, suna da tsarki. Fa masa alaihi ma, manzo Allah ya shafa akan wannan hukufin. Wannan hadisi duk masu littattafan nan shida sun fi da shi, Buhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah duk sun fi da shi. Shi dai wanda ya rawaito hadisin Mugira ibn Shu'bata, wato daga Banu Sagifin ne, shekarar da aka yaƙin ganuwa ya musulunta, ya zo yana mai hijira, da shi aka yaƙin Hudaybiya. Wato shi sunan mahaifiyarsa Umamatu yar ɗan Abi Amr. Shi ne farkon da wanda aka ce assalamu alaika ayyuhal amiru, yayi gwamna a Kufa, yayi gwamna a Kufa. To an ce hadisan da aka rawaito ta hannunsa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai 136, wanda da Buhari da Muslim sun fi da tara a ciki. Kuma Buhari shi kadai ya rawaito hadisi, amma hadisin an duba sai aga ya haɗa guda biyu. Shi ko Muslim shi ma da ya rawaito hadisai biyu shi kadai daga shi a Mugira. To wato da shi an yi yaƙe-yaƙe da yawa da shi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma lokacin da yake aka naɗa shi ya zamo gwamna, wanda mutum ne mai wayo ƙwarai, mai dabaru, musamman na tafi da jama'a. Yake cewa wai shi tun da yake bai taɓa samun wanda ya maganinsa ta fuskar fasaha ba in ba wani saurayi ba daga Banul Haris ibn Ka'ab. Yace ya je neman auren wata mace, Sai shi wannan saurayin ya karkato da kunne ya ce, "Yallaɓai, me zai haɗa ka da auren wannan? Na ga wani mutum yana sumbantarta, me za ka yi da ita? Na ga wani yana sumbantarta." Ya ce, "A tun da haka ne ba zan aure ta ba." Sai ya tafi ya bar magana auren. Sai kuma ya samu labari cewa wannan saurayin ya aure ta. Sai ya kira sai ya ce, "Kai ba kai ne kace ya matar nan ta yi kaza ta yi kaza ba?" Sai ya ce, "Eh, ai gaskiya ne, ai babanta na ga ya sumbance ta, ai ba wani mai can daban ba." Ya ce, "To wannan tunda nake a wannan saurayin shine ya yi magani na." An ce ya yi wafatin shekara ta 49, zamanin Mu'awiya yana gwamna, yana sarkin mummune. To wannan dai hadisin yake nuna mana wato hukuncin shafa akan hufi, wanda an faɗa dai cewa shafa bisa hufi hadisan da suka zo da maganar sun kai matsayin tawaturi, yanda Shu'ab ɗan Fodiyo yake ya faɗa a cikin Misbahur Rawi cewa wada ina rafin da amalu wa fitanin ahiru daharin tasulu da kulli hata tawaturun lafziyu li rafi lidu'a'i li rafi fi du'a'i ma'anawiyu. Ya faɗa cewa narara masul hufi shaqqil qamari, hadisi narara lahu hadisi ne mutawatiri, hadisan shafa bisa hufi sun kai tawaturi. To alhadisu sani, hadisi na biyu, an Huzaifa ibn Yaman, an karɓi daga Huzaifa ibn Yaman radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da gare shi. Kala ya ce, kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi safar, ina tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya. Fa bala, manzo Allah yayi bawali, wa tawarra, yayi alwala, wa masaha ala hufai, ya shafa bisa hufofinsa, ya shafa bisa hufofinsa. Shi ma da wannan hadisin duk masu littattafan nan shida sun ruwaito shi. Shi Buhari ma a waje uku ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi waje ɗaya, Abu Dawud ya ruwaito shi waje ɗaya, Tirmidhi ma ya ruwaito shi waje uku, Nasa'i ma ya ruwaito shi waje uku, Ibn Majah ma ya ruwaito shi har waje uku. To ya har waje uku. To shi yasa wannan dai shi ma yana nuna cewa eh daidai ne ai shafa bisa hufi. Bari wasu da yawa daga malamai sun sanya shafa bisa hufi alama ce ta bin sunna. Saboda me? Saboda su shi'awa suna musun gaba ɗaya hadisan da suka zo da shafa bisa hufi. Suna ganin cewa ba wani magana shafa bisa hufi, sai dai a shafa bisa kafa. Su a maimakon su tafi akan a shafa bisa hufin, sai suka ce a'a, akan kafar dai ake shafa, wato sai dai a shafa a kafa ba sai an wanke ta ba, a shafa akan ta kadai ya wadatar. Amma malamai suka ce wato ai ba haka ba ne, shafa inda dai aka rawaito kamar an yi shafa bisa hufi ba wai akan hufi, a inda dai aka rawaito kamar an yi shafa akan kafa ba wai akan kafar aka yi ba, akan hufi ne. To alhamdulillah, sai mu tashi babu fil masjid ko wa gairi. Alhamdulillah.
Yake a taƙaice ka hadisin ya ce muktasaran ina.
Eh, wato ya rawaito ya kawo shi takaitacce, amma su waɗanda ya dangana hadisin gare su sun ruwaito shi da tsawo.
Na'am.
To amma shi yana ganin iyaka nan ɗin da ya kawo ya isa mahallin shahid, ya isa
Na'am.